A jikin yaron nan. Kai! Tun ina lissafi dai abin ya na haƙura kawai na zura sarautar Allah ido.
To Hausa suna wani karin magana.
Suka ce
idan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, haƙuri shine magani.
To ai haƙurin gashi nan na yi.
To bari in baka shawara. Ka samu likita ya je mashi allurar mutuwa. In ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, haƙuri shine magani.
Ban gane allurar mutuwa ba.
Ai mashi allura gaba ɗaya na mutuwa. Akwai wata allura da suke shi ya santa. Da kai mashi magana allurar mutuwa ya sani.
To kana nufin idan aka yi allurar ce za a yi kawai mutum ya
Awo. Da an yi wannan allura ka kai.
Kuma kaga wannan shawara fa abin dubawa ce. Dan in ba haka ba.
Eh.
Ko gonakin shi yanzu gonakin
Magani.
An sai an
Da shi kenan hanyar da za a bi kenan.
Na gaya ma. In yanzu wannan guda ɗaya tana ƙarewa kanta za a dawo.
To in ma kai arziki daga nan wurin sai ka karen arziki ya far maka, sai ka kai ma ka faɗi ciwon an yi maganin yaƙi ci.
To me duma ku na gode.
Wannan kawai shine zaka bi.
Na gode da baka shawara ta gari sai masoyinka.
Ai tsakanina da kai haka muke.
To yanzu na tabbata kai masoyina ne duma.
Ka je a zan kaɗa mashi.
Amma da sharaɗi. Maganan nan yanzu idan ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba gawa sai mu biyu.
Daga ni sai kai sai Allah.
In na je ta a bakin wani mai duma kai.
Kalla ni!
Mai duma kai.
Kalla ni! Haba kalla.
Yanzu na tashi. Na tafi gidan likita dakta.
Ka je ka same shi.
Ina zuwa gidan dakta a ce mai dakta ga abin da nake so. Zai dai dako.
Da ka ce mashi wannan allurar mutuwa.
Wannan dai daktan zai dako.
Wannan aikin su ne.
Aikin gama ya Mai duma.
same shi.
Ai zama bai gani ba. An sace dan barawo.
Shikenan. Shikenan. Ta.
La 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 la. Kwana biyu.
Yawwa, na fuskance ka. Kuma na gane ka.
Ni ma na gane ka.
A sai dama kai ne.
Da daman ni ne ma. A kai ne? Ka ji banza.
To shikenan, na gane ka ai.
Daman can ni ne.
To ga shaida kuma?
A ga shaida ni ne.
Abin nan ni dai na shaida wannan abin a gidana, amma ya aka yi ya dawo wuyanka?
Ya?
Eh, ga shaida kuma Allah kan. A to ni Allah nuna min.
Kada
Ga shaida dai na gani.
To shaida ta me?
Ta abin da na gani a gidana.
Ta me?
A to kuma kai.
To kai banda kai banza ne kai.
Sai kai.
Turin gona ne kai, abin da ake sai da shi barkatai. Har kake cewa wani ga shaida ne? To ga shaidan nan.
Aba, wannan na shaida wannan mana.
To ko na ga tumarka ne? Na ce ko na ga haji banza sha sha sha. Bilahi bi wannan turin gona ne. To na ji. To sai me? Bilahi bi baka isa ba. Ka ji sha sha sha. Ka ga dan makakkiyar mace. Ka jo ya gane ya banza. Sautari ka ɗauka bahi ya fi maka kyau. Wallahi tallahi ya fi maka kyau. Ka san dai.
Alhaji ba biya ba ce.
A wajen Zubairu Miyadi na karɓi. Duka na ɗau kuɗin na ɗauka. To abin da ya sa na ɗauko ka amana. A barka dai. Wannan ai kamar ɗan mudungu. Wallahi ɗan mudungu ne ɗan wajen kulu.
Allah wuna yara ya.
Eh, sani dai. Wannan yaran duk zan ba su mamaki, bari in ɗau kuɗin.
Eh, yara anguwa ne.
Kuma kaga.
Nan ne hanyar gidan.
Ga gidan nan. Wannan ne gidan ɗan gwari. Wannan abu na ɗaya ne tunani. Lungun nan zai ɗau hikop.
Zai shiga da mota, amma kuma nan fa Alhaji.
Wannan
shi na ce maka wannan kuna yi musu hanyar moto.
Direba in dai gwani ne ko da tifa zai ribas ana. Ko da tifa zai ku.
Alhaji, magana ribas ba sai gaba ya wuce ba za a yi ba.
A'a, to in gaban ta zo ka Allah ya sa bayan ta juya. Yanzu kaga mun bar motocin mu a can. Kuma gurin da za a loda kuɗin nan ba na so a loda kuɗin na yi da mutane.
Gaskiya ne. To me zai hana zuba kuɗin a cikin
Amma tun da Allah ya sa na taho da kwararren ɗan dako Adam iya zango zai yi lodi. Dan ya kware wajen dako.
A'a, to ai dama a dai mutum yana taimako.
Ga gidan nan. Wannan gidan mai barhama na gane nan kwabbar gidan nan.
Ayi sallama.
A'a, ga sallama.
Salamu alaikum, ba ya dai.
Ka ji tsiyar ba?
Ya, ka san yadda zaka yaya. Kai, ba na nan kawai, ba na nan.
Salamu alaikum, gabra dai muna ci salama, mai gida na cici.
Wa alaikum salam, ina zuwa.
Ai magana.
Ashe babbar riga za ta yi min kyau. Wallahi sai dan ɗauki bahin yadin nan sai na ga na fanta ma.
Ai magana.
Banda mai nama mai balangu. Salamu alaikum.
Alhaji. To yanzu ya za yi?
Gunki dai na ga gunkin Yarabawa. To wato tun da nake dan gwari ban taɓa ganin gunkin da ya burge ni isa nan nishaɗi na ji a cikin sururu irin wannan gunkin ba. Ai in ka kula da ka ga duk matan gidan ba mai damuwa a fuska. Gunki ne fa da murmushi.
Sun ga
gunki hada murmushinsa ko a jasawa ba irin wannan.
Amma Alhaji ya ce guncin Yarabawa, kai kana zuwa Lagos a dan baka manta ba.
Haka ne.
A wajen this is Lagos baka gan guncin Yarabawa guda uku haka?
Welcome to Lagos. Welcome to Lagos.
Ai ba yi guncin Yarabawa ya zauna, sai da yi guncin Yarabawa ya tsaya.
Kuma haka ne. Ni kai na sai da na yi tunani.
Alhaji wuna gunci ni.
Amma dan burgewa.
Ba za mu koma ka duba ba.
Kaga kai mu daɗa ganowa.
Ko?
Dan ba nuna karɓa saboda na san daga wannan bai zo wani nan ana sai mana wani ba.
To wannan ruwan gishiri da suka ne ka.
Dama ni ma ciwon iya damu. Ba gan ina ta karewa ba. Ba dan ma Allah ya taimaka kana dan taimaka mana ta wani ɓangaren.
Ni fa korata da aka yi aikin ne ba zan huce a kanka.
Koran mu aka yi, ai ni ma an haɗa da ni.
Kai a ina ka?
Koran ka da aka kore ni. Ta ƙarƙashin wa nake ci?
Wa yake sai ma abinci?
Kai ne.
To bari in gaya maka. Qur'ani ban kin huce a kanka akan koran da aka yi.
To ai wannan shan shi ne na ƙarshe, na san ni ma ba wani amfani wani da zan.
Zuciyata ta fara raba ɗaya biyu ma jiyan baka nema akan kwalta. In tara buhunhunan nan da hatsi ina cikin koyi.
Kawai shi sa tun farko na ce ka buɗe mun wajen caji. Kai.
Eh Alhaji, harka ce ta sauka ka tura. Eh na ce in ka ce in sauka in tura ka fara tura uwa ka kafin in tura. Inda wannan dan ba yadda za a yi ka tara buhunhunan hatsi a titi. Ka sa ni ina can gefe ka ce wai in sauko, ba zan sauko ba. Lafiya lau. Abba tashi ka shiga gida hina.
Ka shigo min da ragowar?
Eh to.
Wannan abu haka baka. Ban ji daɗi ba.
Mala, abin da ya fi ƙona min rai sai da wuta ta ja da aka
Amma cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa har yanzu ba haka. Allah ya taimaki dakta. Allah ya taimaki dakta.
Ya aka yi?
Lafiya lau dakta.
Yaya mai jiki?
Jiki jiya yau. Garin fito fili in gaya maka.
Ai sai da na gaya maka. Idan rashin lafiya ya tsananta, ya ƙi ci ya ƙi cin ya fare yake nema. Maimako a washe da rai, ku ƴan uwansa a taimaka muku, shi kashi mare lafiya a taimaka masa. Ta yaya za a taimaka masa? A raba shi da duniya. Sai a masa alluran mutuwa. Ku maimakon kuna kashe kuɗinku a banza, shi na fama wai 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 jiki ya mai zafi, shi kenan.
Akwai allurar da za a kawai.
Ah!
A cikin lokaci guda kawai.
Haba shi ɗin me?
To ai ni likita da ka gaya min wannan tun farko, wannan wahala. In ka ga wahalhalun da na sha akan yaran nan da tun tuni ban kai ga haka ba. Ji ba dama ya lafiyar kura, mu ya lafiyar giwa.
Ba ta hauka ce.
Fi sabilillahi.
Yanzu abin da ke so da kai. A yi masa alluran mutuwa kowa ya huta.
Shin Ko ina ne dai ni mun aje ayi.
Kawai. Mu biya ta shago wani tukuna ɗauki alluran da maganin.
Madalla.
Zo mu ci.
Madalla.
Amma fa ina roƙonka. Kai ka ga wannan bawan Allah ɗan uwanka ne, kaninka ne. Bakinka alaikum salin alin, kada ka bari wani ya zanga mai aka shirya.
To in In faɗa mana.
Ko me aka yi?
Waye wa ni ba ni kal.
Iya na. Iko.
Ka ci kuɗin banza ina hadda bacci. Yau kuɗi na wata nawa da yin alkawari da kai zaka bani. Na buraska. Kaga sai da na gaya maka.
Ina mai babur ɗin?
Ni na san wani mai babur. Kuma duk lissafin da kake na sana'an da zaka na san ba kuɗi na sai ya ƙare, amma saboda yadda da ne maka yanzu ba na
Ina babur ɗin?
Ba kake tambaya. Ni na zo na same ka ba abin da ya same ka. Ka halarci kuɗi ka ɗauka.
Ina babur ɗin?
Ba kake tambaya. Babar na ba ku kuɗi na baka.
Wai shi mai babur ɗin ya ɗauka hanya ce nan awon gaba da ni. Ko bishiya ce ta yi ko ta faɗo ni.
Kai da Allah ba A'a, kuɗin da na baka ne na zo ka.
To baba ya yi ranka ya daɗe ta kure manka.
Uwaliya ce mai adashi muka yi da ita, idan na zuba zan ɗiba. Ƙarshe ta ce ko za ta bani ɗiban farko.
Baka zuba ba, a za ka zuba idan an zan baka. Na fa san ka.
Nawa ne kuɗin ka ne?
Ka manta kai baka san nawa bane?
To na kama kuɗin wannan kuɗi na adashi da zan karɓa ya linka ya ruɓanya kamar su uku. Shi isa na ce ba abin da zan yi in saka maka da alheri. Ya tare ya kantu kafa da kafa ni da kai zan biya mana kuɗin aeroplane za mu tafi kamar da kai mu saro kaya.
Wannan yare ne na 'yan hanya kake yi, ido na kar ƙwaƙwalwa ta a buɗe take.
Ya dire kantu ba.
Ya ta ci uban ta yare kanta. Ni na san wani yare kantu, kuɗi na na sani. Dama ai tun da ka fage daga zaka buɗe gidan gurmi gidan garaya na san duk adadin kuɗin za su kare. To kaga naira ɗaya ba za ta ciwon kai ba sai ka ban kuɗi na. In ko yanzu baka ban kuɗi ba da kanan sai charge office.
Caji?
Charge office.
Wallahi na tabbatar da na gane baka ƙaunata. To ka fi kowa sanin da duk charge office inda aka sani rusau ake yi.
Ko ma uban rusau ake kaban kuɗi na.
Tun da kanabda gyara suke.
A'a wallahi ana ruma sau.
Rima sab shara suke
ɗiba. Eh, ai sharar da tinka sai ka biyan kuɗi na wallahi.
Ni yanzu dabara da za a yi zan baka bazora. Aleliya a kuɗinka.
Aba, inda kuɗi na ya tafi kenan, inda kuɗi na ya tafi kenan. Wallahi sai ka ci uban ka. Allah sai ka ban kuɗi na. Wallahi sai ka ban kuɗi na. Allah nan kuɗi na.
Allah kai da ba.
Wallahi kuɗi na ya tafi wallahi. Sai ne wa kai na faɗa, sai ne wa kai na faɗa.
Zan baka
Kada baka sisi kai ba da sanin mutunci ka ji ko?
Sauta gawa zan baka.
Ko ma santa da mai hankali da ya kama kuɗi na don uban ko police ya taraba mu wallahi. Ni na kwari kai na, sai ne wa kai na faɗa.